Mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na Ciki da Gaskiya na yau, wanda muka saba kawo yau ma ga mun zo, Allah ya nufe mu da zuwa domin kawo muku wannan shiri, wanda gidan rediyon jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Alhaji Gali Sadiq da kuma sashen shirye-shirye da wannan shiri yake ƙarƙashi muke kawo muku shi a kodayaushe. Habib Musa Gwangwazo sunana, zan gabatar muku da wannan shirin tare da Hamisu Umar Kaigama da Kamal Sharif Lawal Adam da ke tashar mu ta biyu ta FM. Masu sauraro, a yau wannan shiri ba magana zai yi akan abin da kullum muke tattauna da malamai ba, illa wata matsala wanda za mu tattauna akan haƙƙin masallatai a cikin koyarwar addinin Musulunci. Yaya muka kalli masallaci? Yaya muke amfani da wannan masallacin? To duk amsoshin irin wannan tambayoyi da ma waɗanda ban faɗa ba za ku ji insha Allahu daga bakin shugaban majalisar limaman jihar Kano ga baki ɗaya, kuma limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke Ƙofar Mata, a Sheikh Muhammad Nasir Adam. Akarmukallahu, a madadin shugabanci na wannan gida da ma'aikatan gidan gabaki ɗaya da masu sauraro da ni ma kaina a ciki, mune maka barka da zuwa wannan shirin.
Barka ka dai, Malam Habibu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na to, akarmukallahu, masallatai kullum muna ji ana gaya mana tun muna ƙanana har mu taso ana cewa masallaci ɗakin Allah.
Haka yake.
To kuma yawanci duk gabaki ɗayan mu illa sai dai mu je mu sallah mu fito.
Haka yake.
Mu sa takalmin mu mu tafi uzurorin mu.
Gaskiya ne.
To shi masallaci, kamar yadda aka faɗi haƙoƙinsa, akwai haƙoƙi da yake da shi, kuma ya masallaci ma yake?
Wato shi, Mal Habibu, wannan maudu'i kamar yadda ka faɗa da Larabci, min huquqil masajidi fi ta'alim islamiyyati, wato wani abu ne daga cikin haƙoƙin masallatai a cikin koyarwar Musulunci. Abin da ya sa wato shi addinin Musulunci babu abin da bai zo da bayani mai warkarwa a cikinsa ba, kuma shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala yake kira ga musulmi cewa idan suna karanta Alkur'ani su rinka natsuwa, suna tadabburi, ma'ana neman me ake so a gane a cikin wannan karatu, wannan Alkur'ani da aka sauka mana. In aka yi wasu abubuwan sai Ubangiji ya ce: "Afala ya tadabbaruna Alkur'an?" Mutane ko ba sa lura ne da abin da ake faɗa a cikin Alkur'ani? Yanzu, Mal Habib, mu ɗauko masallaci. Kamar yadda ka faɗa, kowa ya sani ɗakin Allah ne, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ya jingina wa kansa masallaci. Amma nan, Mal Habibu, kafin tafiyar ta nisa, Allah ya jingina wa kansa wasu abubuwa ba dan wa'annan abubuwan su ne kawai suke kusa da shi ba, ko su ne kawai nasa ba. A'a, ya jingina wa kansa su ne saboda girmama wa'annan ababen. Amma ba don haka ba, duk abin da ka sani, lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Duk abin da ke cikin sammai bakwai, kasai bakwai da sammai bakwai, duk na Allah ne. Amma za ka ga cewa ya ebi wasu abubuwa ya jingina wa kansa. Ala sabilil misal, ya ce naqatallahi wa suqiyaha, taguwar Allah. Kaga ya jingina wa kansa cewa taguwarsa ce. Ya zo ya ce wa atuhum min malillahi alladhi atakum, ku masu hali ku baiwa marasa hali daga cikin dukiyar Allah wacce ya sa a hannunku. Kaga ya jingina wa kansa cewa dukiya tasa ce. Kaga biyu kenan. Sai ce wa annal masajida lillahi, masallatai na Allah ne. A nan, Mal Habibu, abin da nake so kafin tafiyar ta nisa, masallaci ɗakin Allah ne.
Kuma Allah ne ya yadda a ce a samu masallaci. Maganar da Allah ya soma yi a kan masallaci cewa ya yi wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Masallatai, kaga ba a ce masallaci ɗaya ba, ba a ware wani masallaci. Duk inda masallaci yake, na Makka ne, na Madina ne, na Kudus ne, na Kano ne, na abin nan Sudan ne, duk inda masallaci yake, na Juma'a ne, na hamsu salawati ne, to dukkan masallatai da su Allah yake. Ya ce wa annal masajida, masallatai, lillahi, ba na kowa ba ne, na Allah ne. A nan, Mal Habibu, kafin magana ta yi nisa, in aka ce abu kaza na wane ne, to ai nasan ne kenan. Kaga ashe mutum a nan, idan mutum ya gina masallaci, za ka iya cewa sun yi handing over da Allah, ya yi wa Allah aiki kuma Allah ya karɓa aiki. Ya gina wa Allah masallaci, Allah ya karɓa.
Ba nasa ba ne.
Ba nasa ba ne, na Allah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Wanda ya gina wa Allah masallaci, to Allah zai gina masa gida a aljanna. Kaga kenan zaka iya cewa kamar idan mutum ya gina masallaci, ya gama ginin, sun yi handing over da Allah. Masallaci ya tashi daga wajensa ya koma mai hannun Allah. A nan magana ta biyu, masallaci a wajen Allah babu kankani, kuma baya yi wa Allah girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man bana lillahi masjidan walau kamifhasi qatatin bana Allahu lahu baitan fil janna. Wanda ya gina wa Allah masallaci ko da kamar yar bene ne, to Allah zai gina masa gida a aljanna. Kaga dai wannan magana tana karfafar waccan magana cewa masallaci ba na kowa ba ne, na Allah ne. Amma annan, Mal Habibu, babu illa a cikin a raba wa masallaci laƙabi. Wannan ba zai cutar da masallacin ba, ma'ana ba zai ta da shi daga na Allah ba ne. Kamar ruwa ne, a ce ruwan famfo, ya ta da shi daga ruwan kirki? Ko kuma a ce ruwan rijiya, ko kuma a ce ruwan sama, ai da duk ruwa ne.
Ko borehole.
To ja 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 ita tafiya, Mal Habibu. To kaga a ce masallacin wani, ko misalin a ce masallacin Annabi, kaga ba wai ya tashi daga na Allah ba ne, a'a, yana nan a na Allah, amma an yi masa laƙabi da masallacin Annabi. Kamar misalin a ce masallacin Mai Martaba Abdullahi Bayero, kaga ba na sarki ba ne, na Allah ne, amma an masa laƙabi da shi. To haka nan tafi tafi tafi, masallacin wani, masallacin wani, ga sunan. Laƙabi ba yadda illa a masallaci.
A iya cewa don tunawa da shi wanda aka sa suna.
Anyhow, ko yaya za ka faɗe shi, ka faɗe shi, ba yadda illa. Amma wannan ba yadda illa ba zai canja wa masallacin matsayinsa cewa na Allah ba ne. Abu na biyu da nake so in sake mu sake tuni a kansa, idan mutum ya gina masallaci, ba daidai ba ne a bashi da masallacin. Magana nan ta fito?
Kamar gyara ko Ko wani abu.
A'a. Ko ma menene, ko ma menene. Domin abin da ya sa shi masallaci, tun da cewa aka yi ba na mutum ba ne, na Allah ne. Shi ko masallaci ana yin shi ne har abada, ba na lokaci kaɗan ba. To kaga koyarwar Musulunci lalle za ta fito da tsari da tunani wanda wannan masallaci zai tafi ba tare da an samu matsala ba, muddin an bi tsarin da Allah ya ce. Zan baka misali. Yanzu ina fatan cewa wanda ya gina masallaci ya yi aikin kirki, wanda ya gina masallaci Allah ya biya shi. Saboda haka ne Sheikh Mutawalli Sha'arawi, wani babban malami ne a Masar, yake cewa duk wanda ya gina masallaci, ka roƙa masa Allah ya karɓi aikin. Ya ce saboda babu masallacin da za a gina wanda ya kai Ka'aba.
Babu wani mai gina masallaci wanda zai kai Annabi Ibrahim da Annabi Ismail. Amma da suka gina masallaci, da suka gina aikin da aka sa su na gina masallaci, sai suka ce rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓa mana wannan aiki da muka yi na gina maka masallaci. Ka'aba. Wannan abin da nake so mu fahimci cewa masallaci na Allah ne, wanda ya gina shi Allah ya tanadan masa da sakamakonsa, yana gamawa yana danka masa. Me ya rage? Tafiyar da masallaci. Tafiyar da masallaci, idan muka duba za mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani dalla-dalla. Ya ce innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa innama kadai ya'muru masajid Allah, kadai waɗanda suke raya ɗakin Allah, to wanda suka ba da gaskiya da Allah ne da ranar tashin kiyama, wa aqama salata, kuma suka waɗanda suke tsaye da sallah, wa ata zakata, waɗanda suke ba da zakka, wa lam yakhsha, wanda baya jin tsoron komai, ba sa jin tsoron komai illa Allah, sai Allah. Ma'ana aikin Allah suke duba. Fa'asa ula'ika, waɗannan asa ta yiwu, amma Allah in ya faɗi asa ko la'alla, malamai suka ce sunanta dahir, tabbas. Wanda ya samu kansa a cikin raya masallaci, ya ce ula'ika sa'ani kunu minal muhtadin, wa'anda za su zamanto cikin shiryayyu. A nan, Habibu, kaga a can an gama da magana gini, yanzu ana magana ta rayawa ne. Raya masallaci abubuwa ne da yawa. In ana maganar raya masallaci, to kenan kaga raya shi daban, gina shi daban. Saboda haka idan wanda ya gina masallaci yana da sha'awa ya zo ya shiga cikin wannan tim ɗin na biyu na inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata, to ya iya shiga. Ka gina masallaci sai kuma ka zo ka shiga cikin waɗanda za su raya shi, to ka shiga cikin group na biyu. Amma wancan group na ɗaya ka fita, an kayi an yi ma. To wannan na biyu shi abin da ya sa, Malam Habibu, Allah bai iyakance yadda masallaci zai tafi ba, ya dai faɗi sifar waɗanda za su raya shi ne. Inna ma ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir, wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar tashin kiyama, kuma ya zamanto yana tsayi da sallah, yana ba da zakka, ma'ana mumini dai cikakke, kuma baya wani abu dan wani abu sai dan Allah. Ya ce to duk wanda ya tsinci kansa a irin wannan hidimar, to babu shakka yana cikin shiryayyun mutane wanda za su samu rabo a lahira. Idan wannan magana ta fito, abin da ake so mu fahimta a nan, masallaci yana daga raya shi, a raya shi da ibada, a raya shi da ambatan Allah, a raya shi da tsabtacewa, a raya shi da sa masa turare ko turaren wuta, a raya shi da kada ya zama wajen mai kasuwanci, kada ya zama wajen cigiya, kada ya zama wajen wasa, kada ya zama wajen ƙiriniya. To duk wannan abin da nake so ka tattara su ka aje, za mu zo mu ɗauke su one by ɗaya bayan ɗaya. Ka ɗauko abu na farko, raya shi da ibada. Inna ma ya'muru masajidallah, ka ce na ɗaya raya masallaci da ibada. Idan aka ce raya masallaci da ibada, Mal Habibu, abu ne na lokaci ɗaya, abu ne na yau da kullum. Shi kuma wanda zai raya, aikinsa fa kawai rayawa da ibadan nan.
Saboda mutumin da zai tsaya, zai je misalin masallaci ya yi ta karatunsa na Alkur'ani, ya yi izu 20 ko 30 ko sauka, ko kuma wanda zai je ta nafilfili, ya yi nafila 50 ko 100 ko waye, ko wanda zai je ta ambatan Allah su, gashi nan dai raya masallacin da ambatan Allah. To ai kaga wannan rayawa ce. To dan Allah, idan masallacin sai ya shiga kwano ya burme, zai iya zama?
Ba zai zama ba.
Ko kuma a'a, ana balbalin masifar zafi, babu fanka, zai iya zama ciki?
Ba zai zama.
To a nan kaga shari'a ta yi wani abu, ta ce inna ma ya amuru masajid Allah man amana billah. Saboda kaga kenan ashe lalle masallaci kada a ce in an gina shi, wanda ya gina shi a bashi da shi. Idan aka yi haka, ba a bi umarnin Allah ba. Ko kuma a ce shi wanda ya gina shi zai ba da abin da za a tafiyar da shi. In aka yi haka, ba a bi umarnin Allah ba. Saboda me? Saboda masallaci zai ci gaba da rayuwa a lokacin rayuwar wanda ya gina shi da bayan rayuwar wanda ya gina shi. To saboda haka idan musulunci bai ɗora masallaci a wata katanga ko wani ginshiki mai ɗorewa ba, to watan wata rana za a samu matsala. Yanzu misali, akwai wani mutum da ya bani misali, ba na so in faɗi sunansa, na yi program ɗin a wani gidan rediyo, shi ma kila ba zan faɗin so in faɗi su gurin ba. Sai ya ce, "Malam, wannan abin da ka faɗa ra'ayal aini na gan shi. Wani mutum ya gina masallaci, ya zo yake tafiyar da shi, ya zo ya yi wasu abubuwa inda za su taimaka wa masallacin, suka zamanto ba za su iya taimaka masa ba. Ya zo ya rasu, wanda yake tafiyar da abin ya zo ya gaza masallacin, dole sai da mutane suka zo suka rinka taimakawa." Kaga kenan ashe hikimar musulunci cewa a samu waɗanda suka ba da gaskiya da Allah su tsaya wajen raya ɓangaren da ake son a raya shi. Kowa ya duba akwai inda zai iya rayawa. Wani rayawar kawai ya gina shi ne abin da zai iya, amma ba zai iya kullum yana masallacin ba. Wani zai iya zuwa kullum masallaci, amma bai da yadda zai yi idan aka samu kwai ya canja ko tabarma ko fanka ko wani abu ya iya canjawa. To ashe kaga wanda zai sai tabarman nan ko wanda zai sai kwannan, kaga shi yana cikin me waɗanda Allah ke magana, man amana billahi wal yawmil akhir. To a nan daga wannan ne malamai na duniya suka baiwa sarkin Makka shawara. Fahad, Allah ya jaddada masa rahama, da cewa ake sahibal jalala, in za a yi kirarin sarki kenan, sahibal jalala. Suka ce, "Ranka yadda ga lakabi mai kyau, ga wajen aiki, ka tafi kana noma a saura." Ya ce, kamar ya ce, ai masallaci shi za ka tsaya ka ɗaure wa gindi. Sai ce, "Na ko yadda." Ya ce, "Daga yau na soke wannan kirarin na cewa sahibal jalala, na zamanto mi khadimul haramaini sharifai." Eh? Ai da idan baka manta ba, masallacin Makka da na Madina ai tarbace ake wajen raya shi. Masallacin Makka, kafin Makka Saudiya ta samu man fetur, ƙasashe ne suke contribution, suke ba da taimako, ake tafiyar da shi. Saboda me? Saboda wannan maganar ta Allah, man amana billahi wal yawmil akhir. Saboda bai kamata a ce mai masallaci a zira masa ido, kowa shi abin da ke gabansa. Za ka ga ma wato kamar wannan zamanin namu, mutane kamar neman ina kuskure yake, ina laifi yake, maimakon kai in kana zuwa masallaci abin da ake so ka ga ina wajen da za ka ba da gudunmuwa. Wallahi Malam Habibu, akwai wani mutum, la'allallah ba zai so in faɗi sunansa ba, a gabana daga ni sai shi sai Allah ya yi wannan abun a harami na Makka. Sai ya tashi, kuma babban mutum ne a garin nan, ya tashi yana tsince-tsincen abubuwa da aka ɗan yayyada. Ya ce, "Haba, haba Alhaji, ya za a yi wannan abu?" Ya ce, "Haba," ya ce, "liman, bari, ai mutumin nan ya sha da mu, bai ban mana abin da za mu iya yi ba sai wannan."
Shi sarkin Maka.
Eh, ya ce bai ban mana wani abin da za mu iya ba sai wannan. Ka san yanzu wannan abin da ne Allah, abin da Allah zai ba. To irin wannan tunanin ake so da musulmi.
Masallaci ka ga ina wace gudunmuwa za ka bayar. A'a, ba wai ina illa take ba. Ka gani ko kaga wannan kwan ya mutu, kaga wancan fanka ma ba ta yi.
To a karon kallahu, duk wannan bayanin da kai, in na fahimce shi, ana so dai jama'a su shigo a haɗa hannu wajen tallafawa masallatai domin a samu gwaggwaban wannan sakamako a wajen Ubangiji.
Na'am. Abin da ake so kenan, duk masallaci abin da musulunci yake so a samu wasu zakakurai masu kwaɗan ladar Allah, su zuba ido su ga ina ne za su iya ba da gudunmuwa, su haɗa kansu su dubi zatin Allah, su yi wa Allah aiki a ɗakin Allah.
A karon kallahu, duk wannan zakakurai da sauransu ga masu abin hannunsu kenan.
Na'am. Na'am.
To kuma wanda ba shi da shi?
Mal Habibu.
Na'am.
Da nan a nan zan taka maka birki, amma ba da ƙarfi ba.
Na'am.
Abin da ya sa kullum kullum abin da yakan cuce mu, idan aka ce ciyarwa sai a ce ai sai wani mai kuɗi da yawa.
Eh, ai akwai abin da zan
Eh, to faɗi, to sauka sauka, sai in biyo wala, ai na san mutanen mu ne.
A masallacinka na ga alama, na ga misali.
Na'am.
Sannan da na je Lagos, a masallatan Yarabawa na ga misali, akwai akwati da ake ajiyewa mai ₦1 ne, silin ₦5 yake jefa a ciki. To wannan ma ba za su kasance a cikin wannan tsarin na waɗancan mutane da suke?
Well, anyhow, ala ayi halin, ba na so in ce ga yadda za a yi, amma ni abin da nake ƙoƙari mu fahimta cewa masallaci dai na Allah ne, kuma raya shi waɗanda suka ba da gaskiya da Allah su ne Allah ya dogara da su. Idan wanda ya gina masallaci yana da sha'awa, sai ya shigo cikin tim na biyu, amma shi kaɗai ne ya kamata a bari? Yawwa, Mal Habibu. Na biyu, yawwa, Mal Habibu, Abin da ya kamata kenan.
Cikin lada.
Na biyu, abin da nake fata za mu fahimta, ba birgewa ba ce idan mutum ya gina masallaci kawai a zira wa masallacin ido. Abin da ake jira a ga wata tawaya a masallacin, a danganta tawayar ga shi wanda ya gina masallacin. To wannan ba fahimta musulunci ba ce. A'a, abin da ake so ga musulmi, duk lokacin da ka je wani masallaci kai sallah, na juma'a ne, na hamsu salawati ne, duba ka ga ina ne za ka iya ba da gudunmuwa. Fanka ce, fankoki ne, fitulu ne, shimfiɗa ce, fenti ne, a'a, wani banɗaki ne, wani bohol ne, wani mene ne, sai ko haraba ce za a raba, za a gyara ko za a ƙara, sai ka nemi izini wajen masu wannan masallaci: ina neman a man izini, zan yi wa Allah kaza a masallacin nan.
Masu kula da masallacin.
Masu kula da masallacin, ina neman izini zan yi kaza. Ba na son akwai wanda zai ce a'a. Allah ya jaddada wa Khalifa shi ma da Isa Rabi'u rahama, kullum ba ya da suka in ya kafa makaranta ko masallaci, mutane su ba da gudunmuwa a ciki. Wannan ne shaida ne akan wannan.
To ma sauraro, tsawon wannan lokaci kuna jin mu a cikin shirinmu na Ciki da Gaskiya a tashoshinmu guda biyu, AM da FM, wanda gidan rediyon jihar Kano take kawo muku wannan shiri a kodayaushe. Kuma alhamdulillah, a yau kun ji mu tare da shugaban majalisar limaman jihar Kano gabaki ɗaya, kuma limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmadu Tijjani da ke Kofar Mata, a Sheikh Muhammad Nasir Adam, wanda muke tattauna da shi a halin yanzu. To a mukallahu.
Na'am.
Idan tunda dai kowa lada yake so.
Na'am.
Zai yiwu idan mutum zai fidda zakka ya ɗebo yanki daga zakkan nan ya zo ya wata hidima a masallaci?
Zai iya, zai iya, zai iya. A ce ka ebi kuɗin zakka kai aikin masallaci, wannan za a iya ai wannan. Saboda su shi abin da malamai suka faɗa akan zakka, a sunafu ɗin nan guda takwas, in kai wa ɗaya duk yayi. Ma'ana dangogin nan da aka faɗa, wane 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 wane, to duk wanda kai, to wannan yana cin fi sabilillah.
Wa fi sabilillah. Amma kaga misalin ka ce za ka gina masallaci da kuɗin zakka, to a nan ne malamai za su ce da kai wataƙila Allahumma a'a. Amma dai gyara ko misalin makaranta ko gyaran makaranta, to kaga wannan duka wani abu ne wanda yake fi sabilillah. Amma masallaci abin da ake so ɗayan biyu, in ma dai mutum shi kaɗai ya gina, in ma a samu community, ma'ana jama'a ta gina, in ma kuma gwamnati ta ɗauki kuɗin gwamnati, ta ɗauki kuɗinta ta yi aikin. Magana nan ta fito? Yawwa, to wannan shine. Malam Habibu, mu koma wancan na farko da na faɗa, raya masallaci, raya shi da ibada. Magana ce ta mutane waɗanda za su rinka zama gurin. Idan aka ce za a zaunar da ɗan adam a guri, ko an yadda ɗan adam ya zauna a guri awa 2, 3, to ya kamata a tuna ɗan adam ba kaya ba ne. Magana nan ta fito? In za ka aje ɗan adam a guri, ɗan adam ba kaya ba ne. Domin in ka aje kaya, yana buƙatar fanka, yana buƙatar banɗaki, yana buƙatar ruwa. To wannan kaga duk abubuwa ne da za su ja hankalinmu da cewa ainihin masallaci yana da haƙoƙi da musulunci ya bayyana wanda yake nema a wajen musulmi. Ala sabilin misali, Malam Habibu, mutumin da ke yawo a duniya yau ya san masallatai ana modernizing ɗinsu, ana ma'ana tatsawirinsu. Kasan musulunci akwai abin da yake ki, wasu kalmomi ne guda biyu. Ɗaya ana cewa da ita albid'atu. Biɗa wannan musulunci kwata-kwata bai yadda da ita ba, shine ka ƙara wani abu a musulunci. Amma abin da musulunci ya ce a yi, ka gyara shi, ka zamanantar da shi, wannan ba illa ba ce a musulunci. Ina misali, shari'a ta shar'anta a yi kiran sallah. Saboda haka aka ce wanda zai kiran sallah ɗin ya zamanto yana da murya. To har ma ake cewa ya hau kan rufi ko kuma ya shiga kan hasumiya, ya hau can sama yadda za a ji. To ana nan sai Allah ya kawo lasifika. Biɗa ce? Kaga ba biɗa ba ce, wannan modernizing ne. Manzo Allah sallallahu alaihi ya gina masallacinsa da laka, amma sai aka zo yanzu ana gini na bulo. Wannan biɗa ne? Modernizing ne. A da fitilar da ake da ita ta aci balbal ce, ta aci balbal ce, sai yanzu aka zo da lantarki. Kaga wannan ka sa kai wannan ba wai biɗa ba ce, a'a, kamar tatawir ne, kamar gyara abin ne da kuma ƙara inganta shi. Sannan Malam Habibu, ya kamata mu gane cewa shi masallaci ana buƙatar mujtama, ma'ana mutane su zuba ido akan masallaci, su ga ina gyara yake, su yi ƙoƙarin gyarawa. Ina wajen da za a kare mutuncin masallaci, su ba da gudunmuwa. Ka san me yasa Maza Allah sallallahu da ya yi masallacinsa, kututturo na dabino aka samu yake zama yake huɗu ba. A cikin masu zuwa sallan, tarihi ya tabbatar da akwai wata mace ɗanta ya yi kafinta ne, sai ta zo ta nemi izini wajen manzan Allah, ta ce, "Manzan Allah, ina son a yi man izini in yi maka ɗana ya maka mimbari maimakon zama akan kututturo ɗin nan." Manzan Allah ya ce babu laifi. Aka zo aka yi manzan Allah mimbari, aka zo aka sa. Kaga ashe da an zuba wa annabi ido da masallacinsa, wannan tunanin ba zai zo ba. To wannan kullum abin da musulunci yake so musulmi su fahimta kenan game da masallaci. Sannan masallaci ya kamata a gane kamar manzar ne, makalla ce, mahanga ce ta kimar mai musulmi, ta kimar addini a wajen musulmi. Maganar nan ta fito? Mahanga ce ta kimar addinin musulunci ga musulmai waɗanda suke gurin. Saboda haka malamai suke cewa idan gari suka gina masallaci ƙasa da gidajensu, sai Allah ya yi ƙasa da garinsu. Amma idan suka gina masallaci wanda ya fi darajar gidajensu, to sai duk gidajen sun zama kamar haka ko sama da haka. Ala sabili misali, kamar garin da yake duk gidan ƙasa ne, sai suka ta ƙarƙare, suka dage, suka gina wa Allah masallaci na bulo, amma duk garin ba mai bulo, duk gidan ƙasa ne ko na ciyawa.
Malamai suka ce to ana nan a rubuta sai duk garin ya zama gidan bulo, saboda an darata ɗakin Allah. To saboda haka ya kamata, Malam Habibu, a nan mu gane cewa masallaci babban abin da yake so ya samu, suwaye suka ba da gaskiya da Allah da ranar tashin kiyama. Domin abin da ya samu, Malam Habibu, waɗanda suka ba da gaskiya da Allah da ranar tashin kiyama, idan yau wani ya rasu, gobe za a haifi wani. Ba haka ba ne? To masallaci yana da maraici, tunda waɗannan ire-iren su ba sa karewa. Idan aka ce ga wani abu, misalin ka ɗauka abin da zai zo wani na tunani cewa a tanadi wani abu saboda masallaci, babu laifi a iya yin haka, amma musulunci bai dogara da haka ba. Ka san me yasa? Wannan abin zai iya zowa lokacinsa ya ƙare. Ka ɗauka misali mutum ya gina masallaci a 1970 ko 1960. Da ya gina masallacin nan sai ya ce ga wani gida a cikin lungu, shikenan a rinka haya ana biyan masallacin. Yaya a yau? A yau wannan zai isa? Kaga tafiya lokaci ya wuce na wannan. To amma idan ka ɗora masallacin akan man amana billahi wal yawmil akhiri, za su kare? Daga 1960 zuwa yanzu nawa aka haifa, nawa suka girma, nawa suka yi kuɗi, nawa suka yi hali? To saboda haka magana ce su man amana billahi wal yawmil akhiri wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah, su san kansu kuma su san cewa ga aikin su, su duba ɗakunan Allah, ina ne suka ga za su iya baiwa Allah taimako a ɗakinsa su ba da. A nan abin da kake magana akan su ɗazu, Malam Habibu, ba na so in ce sai an yi kaza, amma da son samu ne, ko da masallaci na hamsu salawatu ne, a samu wasu masu kishi, masu sanin darajar masallacin, waɗanda suke kwaɗai, suke ƙishirwar ladar Allah a ranar tashin kiyama, su kafa kansu na taimaka wa masallacin da kare mutuncin masallacin. A'a, ba wanda ya gina masallacin ba kawai za a bari da masallacin. Wannan ne nake ganin, Mal Habibu, idan Allah ya sa muka fahimci wannan, to masallatanmu za su samu wani irin ci gaba da wani irin zabura da wani irin salon gyara da wani irin salo na ci gaba da kima, wanda zai nuna cewa ga darajar addinin Musulunci ga musulman gari kaza ta kan me? Ta kan masallatansu. Malam Habibu, akwai abin da nake so in ce da kai. A Musulunci babu ruwan Musulunci da wani kubba ko hasumiya. Amma ka san me yasa ake sa kubba da hasumiya a masallatai a yanzu? Eh? Saboda akwai fanni da ake cewa da shi fanni al-mi'mari, fanni na gini. Ka san gine-gine fanni ne. To abin da fannin gini na duniya ya tabbatar cewa duk wani babban gini ya kamata a ce yana da tulluwa ko yana da hasumiya. Kwarzanta shi ne, darata shi ne.
An gan shi an san me.
Yawa, kwarzanta shi ne, darata shi ne, girmama shi ne. Saboda haka Musulunci baya da suka akan wannan. Yake cewa innama min sha'irallah, kadai wanda yake girmama Allah shine yake girmama sha'irallah. Ma'ana abubuwa na Allah, wanda yake jin tsoron Allah shine yake girmama su. Ma'ana misali malami, me yasa zaka girmama malami? Ai saboda son ka ne da Allah. Me yasa zaka girmama iyaye? Ai saboda son ka ne da Allah. Inna ma ya'muru wannan, inna ma ya'muru masajidallahi ta zo ta shige ba. To ala ayi halin dai, da za a samu wannan, Malam Habibu, a samu zakakuran kwamitoci, kwamiti zakakuri mai kishirwar lada, wanda yake kuma mai son ya fito da sura da hoto na Musulunci a gurin. Yanzu ka misalin, ai zai zama abun ban sha'awa ka shiga wani lungu ka ga wani tankalelen masallaci gyararre, kana shiga ciki ka ga abun ban sha'awa. Kai ka san 'yan unguwar darajar Musulunci kenan a wajensu. Amma ka shiga masallaci ga nan kaca kaca, darajar Musulunci kenan a wajen 'yan wannan gurin. Ina fata mu lura, Malam Habibu. To saboda haka waɗannan ababe Suna da buƙatar mu lura da su. Banda wannan magana ta biyu cewa inna ma ya'muru masajid Allah, raya masallatai, wasu ake so su zamanto suna da ba da kulawa, ina za su ba da contribution, gudunmuwa. Akwai wata mace a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta lura da cewa akwai buƙata a rinka share masallacin kullum. Sai ta zo ta share masallaci da tafiyarta. Kullum sai ta zo ta share masallaci da tafiyarta. Wa ya sa ta? Ita ta sa kanta. Saboda mi? Saboda ta ga wajen da za ta iya ba da gudunmuwa. Ana nan matan nan kwana 3 annabi bai ganta ba. Sai ce, jama'a, ina wance ne mai sharan masallaci? Aka ce, Allah sarki annabi, ai Allah ya mata rasu. Ai ce, haba jama'a, yanzu wance ta mutu kuma ba ku gaya man ba? Su sahabbai suna ganin to mai sharan masallaci kuma baka fata, me dan tara sai an gaya wa annabi? Sai manzo Allah ya ce, to ku je ku kai ni kabarinta. Aka je aka kai shi kabarinta. Maganganu ne guda biyu. Magana ta farko, manzon Allah ya yi mata sallah. Kaga wannan kansa ya nuna darattawa da manzon Allah ya yi mata. Saboda me? Saboda contribution ko gudunmuwa da take baiwa ɗakin Allah. Wani kaulin aka ce da manzo Allah sai ya yi magana da ita, ya ce wanci? Ta ce annabi. Ya ce ya kika samu Allah? Ta ce Allah ya yi man gafara. Ya ce wani aiki kika aikata? Ta ce share masallaci. To saboda haka wato shi masallaci wani guri ne da yake, kamar yadda na faɗa, hoton al'ummar guri, hoton musulunci a al'ummar guri. Idan wanda bai san gurin ba ya zo, to abin da zai so magani ya masallacin gurin yake. Na biyu, na uku, tsabtace shi. Tsabtacewa ɗin nan a yau ta kasu kaso biyu. Na farko, tsabtace shi wajen mai shara, ledodi ne, menene menene, tsabtace shi. Sannan tsabtace shi ga barin surutu. Haramun ne mutum ya ɗauki, mutane su ɗauki masallaci wajen hira. Kawai na tashi daban mu masallaci ne, nan ne wajen hiranmu. Manzo Allah ya ce haramun ne wannan, baya halitta masallaci ya zama wajen hiran mutane. Saboda me? Saboda ba a gina masallaci dan aje a yi ta hira ba, an gina shi ne dan a ibada. Amma babu laifi ka je dan jiran azahar ko dan jiran la'asar ko dan jiran magariba ko dan jiran isha'i, wannan babu laifi a ciki. Kuma ba za a ce in ka shiga summun bukumun ba. A'a, magana wacce ta kama, wacce ba za ka shigaltar da wani ba, kuma babu lakato zunubi a ciki, to duk wannan babu laifi a ciki. Banda wannan, masallaci kada ya zama guri na kasuwanci, sai ko sayarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, idza ra'aytum man yabi'u aw yabta'u, man yabta'u fil masjidi faqulu la arbaha Allahu tijaratak. Idan ko ga wanda yake ciniki ko yake saye ko yake sayar da abun a masallaci, to ku ce da shi kada Allah ya baka riba. Ko kuma idan ko ga man yunshidu dallatahu, wanda yake cigiyar wani abu nasa, ku ce la radda Allahu, kada Allah ya dawo maka da ita. Mutum yana cigiyar wani abin da ya bata nasa, manzo Allah ya ce ku ce kada Allah ya sa ka ga abin. Ka duba irin yadda annabi yake addinin manzan rahama. Amma ya ce idan kana kasuwanci a masallaci, kada Allah ya sa ka samu riba. Ka duba wannan magana. Idan kana cigiya a masallaci, kada Allah ya sa ka ga abin da ya ɓace maka. La'annal masajid lam tubna li hadha, domin masallatai ba a gina su ba dan wannan. An gina masallatai ne kenan dan me? Dan a bauta wa Allah. Fi buyutin azina Allahu an turfa wa yadhkuru fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal.
Wasu suna makamancin wannan a karan.
To kamar ya, Malam Habibu?
Kamar wanda zai tashi ana idarwa ya miƙe yana neman taimako.
Na'am. To wa'annan, Malam Habibu, ababe ne waɗanda suke suna buƙatar lokaci na magana a kansu. Wa'annan ababe ne da suke buƙatar ai magana a kansu. Wannan ba ai shi cigiya da wannan ai daban-daban suke. Cigiya da wannan daban-daban suke, amma ba na so mu kauce wa abin da ke topic din. A banda wannan, masallaci baya halitta ya zamanto wajen siye ko wajen siyarwa. Duk waɗannan a nisantar da su gabarin masallaci. Haƙƙi.
Ne na masallaci. Sannan kuma masallaci baya karɓar ya zama hanya ta bi wajen bin mutane su wuce, saboda abin da ya sa, na farko, baya halitta mai janaba ya bi ta masallaci. Idan ya zama hanya, baka san wanda zai bi ba. Baya halitta mace mai haila ta bi masallaci. Idan har ya zama wajen wucewa, baka san wacce za ta wuce ba. Baya halitta mai jinin biki ta bi masallaci. Idan har ya zama wajen wucewa, baka san wacce za ta bi ba. Baya halitta anne ko kuma wanda yake kafiri ya bi ta masallaci. Idan har ya zama wajen wucewa, baka san wanda zai bi ba. Banda wannan, Maza Allah sallallahu alaihi da ya gina masallacinsa, akwai kofofi da aka bubbuɗe na bi na sahabbai. Ran nan manzo Allah sai ya ga ana neman a mai da masallacin hanya, sai ce: "Suddul abwaba illa baba Abi Bakar, fa innahu kaza kaza kaza." Duk ƙofa ko ƙofar wa aje a rufe, kada a sake bi ƙofa, sai dai Abubakar kawai za a bari. Malamai masu sharhin wannan hadisin suka ce manzon Allah a nan yana magana ne akan kada masallaci ya zama wajen bin mutane, saboda masallaci guri ne muƙaddas, wuri ne mai daraja, wuri ne mai kima, guri ne da za ka zo da zunubi ka nemi Allah ya gafarta maka, guri ne da in kana da buƙata ka shigo ka gaya wa Allah ya biya maka, guri ne da samunsa kawai rahama ne, jin kai ne tsakanin bayan Allah da Allah, guri ne da za a zo a karanta abin da za a nemi gafarar Allah, Allah ya gafarta. To ya zai zamanto kuma wuri mara daraja? Ai kaga kamar akwai tanakubi, akwai tibka da warwara. To saboda haka abin yana daga cikin haƙƙin masallaci, kowane musulmi ya darata shi, ya girmama shi. Yanzu misali, Malam Habibu, idan ka gina gidanka, dan Allah za ka buɗe ƙofa mutane su rinka bi?
Daman ƙofa ɗaya ce.
Aha, to ka gani, Malam Habibu, to ka gani, to ka gani, Malam Habibu, ka gani, to ka gani. Saboda haka wannan shine kiyasi na hankali. Masallaci ana so ya zamanto guri mai daraja, mai kima a wajen musulmi. Banda wannan, Malam Habibu, ina ganin kamar yadda abin da kake ƙoƙarin ɗazun ka faɗa cewa kwamitoci, ni a nan abin da ya sa bana so in ce ga yadda za a yi.
To ai dama ai akar makallawa haskawa mutane.
Na'am.
Wato ni yadda na gani a wancan ɓangaren da suka yi, mai ₦1, mai ₦2, daidai ƙarfin ka kasa, wannan sai su tattara a hankali a hankali, sai a ga ya zama mai yawa, sai a yi wani abu muhimmi da masallaci yake buƙata.
Na'am. To kaga magana inda na so in taka ma birki kaɗan kenan ɗazun. Wato a nan, Malam Habibu, da kace masu hali, babu ko wata tantama Allah yana gayyatar masu kuɗi da yawa su zo su yi wa Allah aiki a ɗakinsa ko a ɗakunansa. Amma ka ga magana can da Allah ya faɗa, man amana billahi wal yawmil akhir, wallahi tana da matuƙar muhimmanci. Kamar yanzu yadda kake faɗa ɗin nan, sai aka ce mutane sun fahimci wannan maganar, duk sallar Juma'a, abai, sorry, sorry, afuwan da Allah, duk sallar azahar kowa zai ba da naira, abin ne ya sunanta, yar kanwar ₦100, ₦50, ₦50. Ai kaga dai ina san ne ba za su zamanto akwai matsawa ba ko? To a ce a ba da, kai ba kullum ba, duk sati ka ba da ₦50. In aka tattara, jama'a to a dakata, yau mun samu kuɗi kaza, ga su an bar su hannun ma'aji. Sati na biyu, jama'a wancan satin kaza muke da shi, to wannan satin mun samu kaza, ga su suna hannun ma'aji, sun zama kaza. To jama'a, yanzu wannan abu da muke da shi, abu kaza na guri kaza na masallacin nan ya samu matsala, mun nemo masu aiki sun ce kaza zai yi, kuna ganin a yi? Za su ce eh, tun daga kuɗi ga aiki, za a ce ayi. Amma yanzu, Malam Habibu, idan da za ka binciki masallatai da ake da su, da yawa masallaci za ka gan shi cike da mutane, amma ga wasu fankoki ba sa yi, jira ake sai mai masallacin ya zo ya gyara. Ba wanda zai yi tunanin cewa kai da Allah wannan fankar a samo man mai gyara zan gyara ta, ko kuma fankokin na ai sun daɗe, Ina son a bani izini in canja, ko kuma a ce a fito da tsarin, su su fito wa kansu da tsarin cewa za mu rinka ba da kaza kaza kaza. Idan ka duba, Malam Habibu, kullum abin da ake cewa, ba za ka san kanka ba sai ka dubi abokin zamanka. Maganar nan ta fito? Ba za ka san kanka ba sai ka dubi abokin zamanka. Ai guraren ibadar da muke da su a ƙasar nan, za ka iya ce fitattu guda biyu ne. To dubi ɗayan, dubi ɗayan, ɗaya suke?
Ɗaya suke ba.
To saboda haka kaga in ka duba sai ka ce the difference is clear. To su abin da abin tambaya, abin da ya kamata mu tambaye kan, Malam Habibu, aljanu ne suke saukowa suke masu wannan gyare-gyaren, ko mala'iku ne suke saukowa suke masu wannan gyare-gyaren?
Su suke yi.
To mu wa ya hana mu? Wa ya hana mu? Ko cewa aka yi Allah baya son taimako? Ya ayyuhal ladhina amanu kunu ansar Allah kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyin man ansari ila Allah qala al hawariyun nahnu ansarullah. Saboda haka Allah yana buƙatar wato taimako. Shi yasa kullum nake luguiguitawa, Malam Habibu, cewa man amana billahi ɗin nan wal yawmil akhir, to su ne ya kamata su san kansu, kuma su san cewa ga aikinsu, kuma su tunkari aikinsu, ko suwaye, sawa'un wanda ya gina masallaci ne, ko kuma a'a masu zuwa masallaci ne, ko kuma a'a kawai ma zuwa kai ziyara masallacin, duk yana cikin man amana billahi.
Akar makallawa, lokaci ya taho. Na ga koma da waya ɗaya biyu su
To bismillah, bismillah, Malam Habibu.
Sauraro su ba da gudunmawa.
To bismillah, Malam Habibu.
Gidan rediyon jihar Kano masu sauraro kuke sauraro, tashar mu ta 1 AM da kuma tashar mu ta BTFM. To ga wani na ya shigo. Salamu alaikum. Da wa muke magana? To ka ji abin da muke tattaunawa? To.
To ina ansawa. Amin, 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 amin.
Na.
To mun
To ya maganar tsafta? To mun gode, bari mu ƙyale ka haka saboda akwai. To madalla.
Wato Malam Habibu, kafin wani ya shigo, abin da nake so mu yi la'akari da shi, Larabawa suna cewa ma haka jasaduka misla zufurika wa tawalla bi nafsika jami'a shu'unika. Ba abin da zai sosa maka jikinka, zai sosa maka jikinka irin farcenka. Saboda haka duk abin da ya shafe ka ya kamata ka tsaya ka yi shi da kanka. Wannan tunanin da nake fata mu fahimta, masallaci na Allah ne, na Allah kuma baya karewa, baya karewa. Saboda haka na Allah su ya kamata su fahimci aikinsu, su tunkari aikinsu, su kama aikinsu gadan-gadan. Wannan shine abin da nake fata.
Na. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. To Malam Naziru, Malam yana jinka. Amin. Na'am. Na'am. To. To mun gode. To mun gode. To Karmakalla, ma iya ɗaukan guda ɗaya?
Bismillah, Malam Habibu.
Sai mu ƙyale a shaka. Salamu alaikum. Na'am, da wa muke magana? To, ya masallatan Dutsen Kubo yake? Amin. Malam da ya yi. Yawa, malam ya yi bayani. To. To. Na. Amin. To, mun gode. To, mun gode, madalla. To, karmakallahu.
To, Malam Habib, Ya zo ƙarshe.
Cin namu ya zo.
To shikenan, to a gurguje, ni a gurguje abin da yake kira na, Malam Habibu. Na farko, mu fahimci masallaci ɗaki ne na Allah, wanda ya gina sun yi handing over da Allah, ya bashi gidan aljanna, amma ya zai iya ya shiga cikin masu raya masallaci. Raya masallaci, musulunci ya dogara ne da waɗanda suka ba da gaskiya da Allah da ranar tashin kiyama, waɗanda suke kula da addinin Allah, waɗanda ko wannan waɗannan su ne waɗanda musulunci ya dogara da su. Saboda haka su ne ya kamata a ce su tsara kansu, su ga me za su yi idan sun fahimci kansu. Magana muhimmiya shine su fahimci kansu suna ina, su za su tsara kansu. Kwamiti za su yi, a'a, za su dinga har haɗawa ne, a'a, za su yi ciyaman ne, a'a, za su nemi izini, za su yi kaza, za mu yi kaza ne. Wannan dai su waɗannan su san a kansu masallaci Allah ya ɗora shi da tafiyar da shi.
Zama masu amana.
Zamanto masu to wanda aka ce man amana billahi wal yawmil akhir, wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar tashin kiyama. Mala Habibu, ka san fa Allah bai taba cewa ai ba da gaskiya da mutuwa ba, sai dai a ba da gaskiya da tashin kiyama. Saboda ita tashin kiyama duk abin da mutum yayi, to in mutum yayi rashin gaskiya kuma ai babu zancen. Allah ya tsare mu.
Allah ya saka da alheri.
Da abin, Malam Habibu.
Gode, madalla.
To, madalla.
Masu sauraro, tsawon lokaci mun ɗauka malam yana ta yi mana bayani akan haƙoƙin masallatai cikin koyarwa addinin Musulunci. To, alhamdulillahi, da fatan mun ƙaru da malam, da kuma za mu ɗabbaka da abubuwan da malam ya bayyana mana domin samun sakamako na alheri ranar gobe kiyama a wajen Ubangiji. A madadin gidan rediyon jihar Kano gabaki ɗaya, ma'aikata ƙarƙashin jagorancin Alhaji Gali Sadiq, sai sashin shirye-shirye na wannan gida da daraktansa Nuhu Gudaji, Hamisu Umar Kai Gama da Kamal Sharif Lawal Adam su ne suka sada mu da ku a tashar mu ta AM da FM. A madadin liman masallacin Juma'a na Sheikh Ahmadu Tijjani da ke Kofar Mata, kuma shugaban majalisar limaman jihar Kano gabaki ɗaya a Sheikh Muhammad Nasir Adam, ni Habib Musa Gwangwazo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum, a tashi lafiya.